Ka raɓe ni ba, duk da ina uwarka, amma da yake kaga abu mai kyau ne. Yanzu me na faɗa mara mutunci?
Ai duk maganar da kika faɗa, wallahi gaskiya kika faɗa.
Kuma kilishi, dan Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam
ya taimaka ya ka mana addini ba, dufa muna ruwa, ba mu san inda muka dosa ba.
Wallahi.
To alhamdulillahi, shi yasa mutane nake jan hankalinku, ku daina gori akan addinin nan, ku taimaka kowa ya zo ya yi, duniya a ji daɗin ta. Wannan gorin zai sa a ƙi, amma na tabbata masu gorin su kansu ba su tsaya sun fahimci me addinin ya ce ba. Duk mai gorin addini jahili ne wallahi, kowaye shi. To alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Da an ce ba ma hanya mai kyau, yanzu mun da mai kyau. To waye zai ɗauke mu ya mai da mu inda ba?
Ina!
Fara kenan.
Yawwa.
Kuma trending, kilishi, banda abin ka kai sheda ne.
Wallahi.
Na rabu da mama lafiya.
Wallahi.
Dole in yi baba keran da raina yake.
To masu ƙarya da ƙarairayi, faɗi ban tambaye ka ba, a kai can a guntso, a kai can a guntso, zance ya dawo kuma an mai da martani. Duk wanda ya ce uwarsa ma zan ce ma haɗa a coci.
Na fito na faɗa, na ce ni ce, na faɗa asali na. Duk wanda ya san ya isa, shi ma ya fito ya faɗa asalinsa. Ai yanzu gasar fito da asali ake.
Shi ne.
Na wayanda suka ɓoye asali, mu dai ga mu. Kuma na yi kirari, na ce ni ba daga familin mutsiyata na fito ba. Kakana yana da kuɗi, ubana yana da kuɗi, mijina yana da kuɗi, saura ni in yi kuɗi. Kuma insha Allah ku kwanan nan zan yi kuɗin.
Ku jira.
Abin da raina yake so. To a zuba ido a Ku raba kanku da mu masu albarkar iyaye.
Ku jira zuwan Mamsi. Wallahi. Gaba da gabanta wa aljani ya taka wuta. Duk wanda ya ce zai ga ƙarshen wani, insha Allahu shine a ƙasa. Mu ba sai dai mu ta gaba.
Kilishi, Allah ya baka mata.
Amin.
Allah ya raba ka da uwarka.
Amin.
Allah ya ma albishir da
Amin ya hayya qayyum.
Ɗauke mu hoto da ɗa.